A rana ta 22 a yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran da ƙasashen Amurka da Isra'ila, shugaban ƙasar Amurka ya yi barazanar kai hari kan cibiyar samar da wutar lantarki ta ƙasar Iran matuƙar ba a buɗe mashigar Hormuz ba cikin awa 24. Wannan barazana tasa na zuwa ne kwana ɗaya bayan da ya sanar cewa ya yi nasara a wannan yaƙi. A nata ɓangaren, ƙasar Iran ta mayar da martani da cewa matuƙar Amurka ta kai hari kan cibiyar samar da wutar lantarkinta, to tabbas za su ci gaba da kai hare-hare kan kadarorin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. Mashigar Hormuz wata ƙaramar mashigar teku ce da ke tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Oman, hanya ce mai muhimmanci da yawancin man fetur na duniya ke bi ta nan a kullum. A wani labarin kuma, ƙasar Iran ta samu nasarar kai wasu munanan hare-hare a kusa da cibiyar nukiliya ta ƙasar Isra'ila da ke garin Arad da kuma Dimona da ke yankin Najaf a kudancin ƙasar. Aƙalla sama da gine-gine 20 ne suka rushe, yayin da likitoci suka tabbatar da jikkatan mutane sama da 100. Al'amarin ya sanya hukumomi a ƙasar Isra'ila fara gudanar da bincike kan dalilin da ya sa makamin kariyar sararin samaniya wato Iron Dome ya kasa tare makamai masu linzami daga ƙasar Iran. Hukumar da ke kula da makamai masu linzami ta duniya, IAEA, ta ce babu wani rahoto da ke nuna harin ya shafi nukiliyar ƙasar Isra'ila. A nata ɓangaren, ƙasar Iran ta bayyana wannan hari nata a matsayin harin ramuwar gayya ga harin da Amurka da Isra'ila suka kai kan cibiyar nukiliyarta da ke Natanz, tare da ɗaukan alwashin ci gaba da irin waɗannan hare-hare matuƙar Amurka da Isra'ila ba su aje burinsu na canza gwamnati a ƙasar Iran ɗin ba. Ƙasar Isra'ila ta ayyana dokar ta ɓaci a garin Arad, yayin da Netanyahu ya bayyana cewa muna cikin wani dare mai matuƙar wahala a wannan yaƙi na kare makomarmu.
Kama mutum a ƙauye a Zamfara, aka kai shi aka gallaza masa, ko aka kashe shi, ko ake masa duka, ko ake masa ƙasƙanci. Me yasa ba kama ɗanka ba? Na ma kama sunansa. Me yasa ba kama Sheyi ba? Wani ya fi. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wallahi shugaban ƙasa, sai Allah ya tambaye ka. Me yasa ba kama Sheyi ba? Me yasa ba kama Sheyi ba? Ake kama bayan Allah a Zamfara. Me yasa ba kama Sheyi ba? Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Duk wanda yake da wannan haƙƙi, wallahi sai Allah ya tambaye shi gobe kiyama. Sai Allah ya tambaye shi, me yasa ba kama ku ba? Mu rabu ma da cin abinci, ba ma iya cin abinci, wasu ba sa iya cin abinci. Wallahi ma a rabu da wannan ma. Me yasa ko cin abincin ma, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Me yasa wani ji yunwa, Sheyi bai ji yunwa ba? Me yasa wani ya rasa abin da zai yi ɗinkin sallah, Sheyi bai rasa ba? In ina sallar zai na jima baya sallar, me yasa? Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Da kuma duk wanda yake ba kai haƙƙi da ba kai kaɗai ba. Wasiya ta gaba ga matasanmu.